Shek Malam Abdul Fatah Sani Tijani, sanda zuwa, sanda zuwa kan wannan layi. Bismillah.
Ma ahlan bikum, Sarki Zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai shehi, barka ka dai, barka ka dai.
Ina maka jinjina da kuma ƙoƙari da ake ta yi, Allah ya taimaka.
Amin, amin shehi na, amin shehi na.
Shehu Burhanu batar ɗinsa ya run down, dama ya faɗa. Ya ce batar ɗinsa zai sauka, to ni kuma ina kusa sai nace to bari in shigo in cikita mai abubuwan
Kawai gaba ɗaya kenan. 'Yan wantaka kenan.
Abubuwan da ya kamata a cikita insha Allah tabaraka wa ta'ala. To alhamdulillah, zan fara da magana da wani bawan Allah da ya kira ɗazu.
Na'am.
Bawan Allah da ya kira ɗazu ya yi maka wani tambaya wanda ya ce kai ka yi wa Shehu Burhanu wannan tambayan. Cewan su yaran Izala sun yi karatu da malamansu gaba ɗaya sun yi karatu a hannun malamanmu.
Na'am.
To me yasa malamanmu ba su ta kiran kansu Ahlus Sunna?
Na'am.
Sai ya zama na kuma su yan Izala ne suke kiran kansu Ahlus Sunna, yanzu kuma muka zo muna cewa da sauransu. To ala ayyi halin shi ne wannan tambaya. Na farko akwai ka'ida wanda malamai, Sarki Zaki, suke tafiya da sunan cewa la mushahata fil istilah. Yawanci malamai sun san wannan. Ba a damuwa da suna. Misali kai Batijjani, wannan Bakadiri, wannan ya kira kansa dan Izala, wannan ya kira kansa kaza da sauransu. To ala halin duk ba a damuwa da waɗannan suna, ana damuwa da madmunin suna, aiki me ya kunsa. Ba ka ce kanka dan Tijjaniya ba, aikin da Tijjaniya ta kunsa kana yi, in ba ka yi suna ba zai amfane ka ba. Ba ka ce kanka dan Kadiriya ba, aikin da Kadiriya ta kunsa kana yi, in baka wannan auradan sunan faɗin ka ɗan Kadiriya ba zai amfane ka ba.
Sosai.
Ba ka ce wa kanka ɗan Izala ba, aikin da Izala take yi in ba ka yi sunan ka ba ɗan Izala ba.
Sosai.
Suna ba shi ba ne.
Na'am.
Sannan idan mun dawo ta ɓangare na biyu, a amsa a cikin tambayansa shine za mu ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne wanda asalin title ɗinsu musulmai, sannan kuma ake kiransu da wani suna sahabbai. Sannan cikin sahabban ma za ka samu akwai muhajiruna wanda suka yi hijira da Annabi suka koma Madina, akwai lansaru waɗanda suka je aka tarar da su a Madina. To ansaru da muhajiruna ɗin nan kowa yana da irin falalansa. Akwai falalan da in an faɗa wannan ya zamanto khissisan na muhajiruna ne, akwai falalan da in an faɗa wannan ya zamanto khissisan na ansaru ne. Amma kaga duk sunan su musulmai, sunan su sahabbai, wasu daga cikin su ansaru, wasu daga cikin su muhajiru ne, kuma lansaru ba zai zamo muhajir ba, muhajir ba zai zamo lansaru ba. Duk waɗannan sunaye ne, amma ba damuwa wai sunaye ni ba Tijjani ko ni ba ɗariki ko kai hatta musulmi ka kira kanka musulmi, a ni aikin da musulunci ya zo yi ya zo da shi kana yi. In mutum ya ce misali shi musulmi ne amma bai yarda da Allah ba, bai yarda da Annabi ba, baya sallah, baya azumi, baya kaza, ko ya ce shi musulmi ne, faɗin shi musulmi ne ba zai amfani shi ba. Sai in yana aikin cikin musulunci.
Na'am.
To sannan kuma batun suna Ahlus Sunna, Sarki Zaki, na farko dole mu yi ittifaki suna ne wanda babu shi a hadisin Annabi. Kaga ai yanda ake kira, yanda ake cewa, sukan ce mu mu ce mu Ahlus Sunna ne, haka ne?
Haka ne.
Su ma su ce su Ahlus Sunna ne, ko ba haka ba ne, Sarki Zaki?
Na'am, na'am.
To a ina sahabban Annabi suka taru suka ce mu Ahlus Sunna ne? A ina manzo Allah ya haɗa kansa da sahabbansa ya ce ni Annabi da sahabbai na sunan mu Ahlus Sunna? In ka kawo hadisi alaikum bi sunnati, to wanda ai ba yana nufin Ahlus Sunna ba. Dan shi'a shi ma yana da sunnar Annabi da yake rikewa, shi ma ya zama Ahlus Sunna kenan.
Na'am.
Kaga wannan ana maganan suna, ana maganan suna, kalman sunan Ahlus Sunna.
Na'am.
Sannan da yake mafi aksarin waɗanda suke bugowa ɗin watakila ɗalibai ne a fagen karatu da sauransu haka, amma sun je sun duba, su duba su ga farkon firak. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, Sayyidina Abubakar yayi tawallin khalifanci, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali. A zamanin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, bayan yayi waɗannan yaƙi, yayi yaƙin Jamal, yayi Siffin, yayi Nahrawan, yaƙin sa manya-manya guda uku ɗin nan da yayi.
Na'am.
Jamal tare da Sayyidatuna Aisha, Siffin tare da Muawiya dan Abi Sufyan, a Nahrawan yanda ya yaƙi Khawarij.
Na'am.
To bayan Khawarij su ne firka na farko da suka fara ɓallewa daga cikin musulmai. To bayan su sai aka zo ana ta samu wato firƙoƙi suna ta fita, irin su Ƙadariya, irin su Jabariya, irin su Mu'tazila. Waɗannan firƙoƙin da suka balle, wanda kuma suna da waɗansu aƙidu, wanda wannan aƙidun musulunci ba zai ƙarfafi wannan abun ba. To lokacin da aka zo har aka zo zamanin su Mu'tazila, a zamanin Mu'tazila da itizali yayi yawa, wanda aka fara samu ya ware Wanda ake kiran shi Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, ake kiran shi jagoran Ahli Sunna wal Jama'a, shine Abul Hasan al-Ash'ari, al-Imam al-Ash'ari, wanda in ka ji shehunan mu gaba ɗaya zaka ji suna cewa mu Ash'ariyawa ne. To wannan shine shehu gaba ɗaya, shine ake kiransa da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Kuma duk wani malami da yau har su izalar da suke wa mutane rashin kunya suke ganin ƙarfin su ya kai, ba wanda ya isa a cikin su ko mutum ɗaya, Sarki Zaki, ba wanda ya isa a cikin su ko mutum ɗaya ya ce gashi baya gadara da Ibn Hajar, gashi baya gadara da al-Imam Nawawi, gashi baya gadara da al-Imam Suyuti, gashi baya gadara da za mu jero maka jigajigan kusoshin duwatsun musulunci wanda suka yi wa musulunci katanga, suka yi wa musulunci aiki, gaba ɗayansu zaka gan su Ash'ariyawa ne. Waye jagoransu? Waye ɗaya ma daga ciki kwanan da ya rasu, bai wuce sati 2 ba da rasuwansa, shine Muhammad Aliyu Sabuni, mai littafin Safwatut Tafasir, wanda kowa ya san waye Muhammad Aliyu Sabuni, ba Ash'ari ne. Duk waɗannan in ka haɗa su gaba ɗayansu ake kiran jagoransu shine wa? Shine ake kiran shi Abul Hasan al-Ash'ari radiyallahu anhu, ake kiransa da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. To daga baya sai ya zama an samu waɗansu abubuwa da suka zo suka canza, aka samu irin su Ibnu Taymiyyah wanda suka zo a daga baya, wa man laffa laffahu wa man naha nahawahu, irin su Ibnu Taymiyyah, sai suna kiran sunna sunna, amma sai suna kiran sunnan da wata irin fahimta na tajsimi, na ɓata addini, wanda mutane ba su fahimci wannan abun ba. Za ka samu idan an zo ko batun Allah, tun daga batun Allah sai a nuna maka Allah kawai gaba ɗaya yana dunkule a sama. A nuna maka Allah yana da hannu, Allah yana da ido, Allah yana da motsi, wanda yake saman kan dutse ya fi kusa da Allah akan wanda yake ƙasa. Allah yana motsi, yana jijjiga, mala'iku suna ɗaukan shi akan wani kujera su je su ajiye shi a wani lambu. Duka irin waɗannan aka mai da Allah jiki, sai kuma aka sa wa wannan abun wai shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suna kiran kansu da fahimtan Ahlus sunna da sauransu. Sufaye da suka zo daga baya, abin da yake firka yadda ta rabu, Sarki Zaki, shine idan ka ɗauka manya-manyan mazahibu da muke da shi, mazabobi ba guda huɗu ba ne? Hanafiya, Malikiya, a Shafi'iyya, Hambaliya. To waɗannan mazabobi guda uku, in dai kace mutum ba Hanafe ne, babu wani ba Hanafe da zaka same shi sai dai ka same shi Maturidi ne, yana bin Abu Mansur Maturidi. Babu wani ba Maliki ko ba Shafi'e, majoritin su 99% sai ka same su Ash'ariyawa ne. Ɗaya daga cikin wasu daga cikin kaso mafi tsoka daga cikin Hambaliyawa wanda ake kiransu da Alul Asar wal Hadith, wanda su kuma zaka same su ba sa intima'i da Maturidiyya, ba sa intima'i da Ash'ariya, suna bin Ahmad bin Hanbal. To zaka same su su kuma su suka fi yawa, amma ana samun wasu a cikin su su zamanto Ash'ariyawa. To abin da ya tafi, idan ka ɗauka musulman duniya gaba ɗaya, in ka ɗauke su ka kasa su kashi 100, za ka samu 99.9 za ka same su imma Maturidiyawa ne, imma Ash'ariyawa. Wahabiyawa su ba su wuce kashi 1 cikin 100 ba. To kuma su suke kiran kansu Ahlus Sunna, wanda kuma Ahlus Sunna nan an same ta kafin zuwansu. Don haka mu mutanenmu da muka zo, malamanmu sai suka wayar mana da kai, ba matsalar ka kira kanka Ahlus Sunna ba, kana aiki, in kana aiki kawai shikenan. Da haka sai sa zaka ga a nan in ƙara jajibotan jina in yi ta irin Abdul Jabbar, sai sa ko lokacin da Abdul Jabbar ya fito, Sarki Zaki, ya ce ya bar tafiyar Ahlus Sunna. To da ya ware, da ya ware, da ya ware, da ba mai ce mai kala. Shi cewa yayi tafiyar Ahlus Sunna bai ware sunnar Wahabiyawa ba, bai ware sunna asalin ingantacciya ba. Sai ya ce kawai shi yana ganin tafiyar nan ta Ahlus Sunna ya bar shi, sai aka yi mai ca. Amma da ya faɗa ya ce sunnar Wahabiyawa ya bari, to wannan kan ba wani matsala. Mu ma irin sunnar da Izala take kira akai, irin ta nake kira, abadan ba ita bace. Mu ma ba na tare da wannan sunna. Saboda mun sha bamban, ba ma tare ƙwarai da gaske. Wannan sunnan tur da ita, ba na tare da ita. Misali sunna da za a zo a ce maka, misali kawai in an ce ma meye sunnar, kaga yanzu ai mun yi taji a nan. A ba mu wata sunna guda ɗaya da suka kawo wanda kafin zuwan su sunnar Annabi ce, kuma al'ummar musulmi ba su aikata wannan sunnar. Kaga babu, har yanzu babu. To a nan wanda yake cewa batun cewa ba a kiran kai da Ahlus Sunna da sauransu, ya fahimta ba mu kiran kanmu da Ahlus Sunna irin Wahabiyawa, kuma mu ba mu damu ba ka ce mana Ahlus Sunna ko kaza.
Aiki muka damu da shi, aiki shi muka damu da shi. Sai sa zaka ga malaman mu idan sun tashi ba su fiye kiran cewa Ahlus sunna ba, sun fiye kiran aiki. Ko da sun kira a wajaje ɗaiɗaiku, amma sun fi tarkizi akan aiki, akan aiki, ba kiran sunna ba. Saboda shi ma Ahlus sunnan dai yanda muke faɗa, inda wani banda wani rababban hadisi guda ɗaya, rababbe rababbe, Sarki Zaki, wanda murɗaɗɗen hadisi ne, wai Annabi ya ce akwai ranar kiyama za a samu fiskan wasu ta yi duhu, fiskan wasu ta yi haske. Sai wa aka ce wanda fiskar su za ta yi haske ta yadda wujuh ɗin nan, sai suka ce ai wujuhu Ahlus sunnati wal jama'a, fiskan Ahlus sunna wal jama'a. Shi kuma rababban hadisi ne, rababban hadisi ne, baya ma mikiya. Dan haka banda wannan rababban hadisin babu hadisi ko ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ku kira kanku da Ahlus sunna. In akwai wannan hadisin sai a kawo mana, kaga babu shi. Wannan nukuda ɗaya kenan. Mu je nukuda ta biyu, maganan Malam Abdulrashid.
Na'am, okay.
Chief Imam na European countries. Wanda ya yi magana kuma na ji daɗi. In ana samun masu irin fahimta irin nashi, za a samu sassauci a cikin al'umma, saɓani zai yi sauƙi. Kaga bayanin da ya yi, bayani mai kyau. Ya ce shi bai yarda yi Salatul Fati ba, amma baya inkarin ta, sai dai ga abin da shi yake ganin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shawarar da zan bashi a nan, ina so in gaya mai ya duba ya gani duk sunnan da suke kira. Zan ba da misali da ɗaya ko biyu. Wallahi za ka samu, Sarki Zaki, sunnar da suke kira a kai sunna ne wanda Ibnu Taymiyya ya zo ya mata gaurai, ya canza ta gaba ɗaya, sai ya kawo musu a wannan abin a sunna. Yanzu bari in baka misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa idan mutum ya yi sallah ya yi addu'a. Manzo Allah ya ce ku dinga yin addu'a dubura kulli salatin, bayan kowace sallah, dubura kulli salatin. Malamai abin da suka tafi dubura kulli salatin, in nace maka kai addu'a bayan sallah, Sarki Zaki, a yaushe kenan? Yaushe ne? Me ma'anan bayan sallah? Ma'anan bayan sallah shine in ka ce assalamu alaikum ka sallame ka fita.
Na'am, okay.
To amma Ibnu Taymiyya da ya zo sai yi gardama, ya ce dubura kulli salatin ana nufin bayan ka gama tahiyya da salati, kafin ka ce assalamu alaikum ka fita a sallah, sai ka ce dubura kulli salatin. A irin wannan Ibnu Taymiyya ya dora su ba dan komai ba, domin ya hana zama a yi addu'a bayan sallah. Hikimar da ya samu jama'a suna haɗuwa bayan sallah, an yi sallah limami ya juyo ya ce salati 10 ga Annabi, sai suka ce wannan abun bid'a ne, haramun. Da haka waye sharra'a musu wannan abun? Ibnu Taymiyya. Saboda ne ma'anan dubura kulli salatin da ya canza musu, sai ya ce kafin ka ce assalamu alaikum. Da haka zaka ga mutum yana yin sallah a cikin su yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai yake kawai sai ka ga yayi tafiyarsa. Hatta azkar din na bayan sallah da ake yi bayan kowace sallah, sai ka ga ba sa yi, ba sa yin wannan azkar din saboda fahimtar wancan. Sannan idan mun dawo maganar salati, maganar da ake, Sarki Zaki, babu shakka salati ga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, salatul Ibrahimiyya, amma kuma su fahimci wani abu a gurin, su fahimta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya koyar da sigar salatin nan, ya koyar da ita alaihi salatu wassalam cikin tawadu, cikin kaskantar da kai irin nashi, domin abin da ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, da sigogin ta mabambanta. Allah ka yi salati wa Muhammadu, haka Annabi ya kira kansa, ka yi salati wa iyalan Muhammadu, ka yi salati wa Ibrahimu kamar yadda ka yi salati wa Ibrahimu da iyalansa. To ka duba, Sarki Zaki, a nan gurin malamanmu da suka taso sai suka ce to a nan manzo Allah don lokacin da aka tambaye shi batun salatin sai da ya shiru ya sun koyar da kai haka. Malamanmu sai suka ce to ku lura da yadda Annabi ya koyar da salatin nan. Kai ne, Sarki Zaki, sai na zo na ce yi mun bayanin kanka, ko ni yanzu ka ce da Allah malam muna so ka gaya mana tarihin kanka na minti 2. Ina ba da misali ne.
Na'am.
Kawai sai in fara ce maka to Sarki Zaki, ni dai sunana babban malami Shehu Abul Fathi Asani Attijani, wanda yake ni mutum ne mai ɗumbin, ina gaya maka haka zaka ji na zamanto wani wawa idan.
Na'am.
Ko ba ka wani, Sarki Zaki?
Na'am.
Zaka ji kai tsaye na zamanto wani wawa a tare da kai, subhanallah.
Na'am.
To abin da yake akwai, Sarki Zaki, in har zan zamanto wannan wawan, to kaga ya kamata su fahimta da Annabi ya goyi zai yi salati, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce Allahumma salli ala kawo? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Allahumma salli ala Muhammad ala sayyidina? Allah ku ce Allah yayi salati ga shugaban mu, jagoran mu. Ina tawadun Annabi? Kaga Annabi bai yi tawadu ba. Amma da ya ce maka kai salatin, in ka zo sai ka hada da wasu girmamawa da kambamawa, ba wai ka makale ka ce ni haka ya koya min haka dan yi ba. Ai shi dama Annabi ba zai girmama maka kansa ba. Ki je ki duba in sun kawo ta a canza.
Annabi dama ba zai girmama maka kansa ba, alaihi salatu wassalam. Kai ne ya kamata ka girmama annabi, kamar yadda Sayyidina Ali da aka zo wajen sulhu Hudaybiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Ali, annabi sai ya ce Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ka rubuta ga abin da manzon Allah Rasulullahi yayi wato sulhu da Qurayshawa. Qurayshawa sai suka ce mu ba mu san kai Rasulullahi ba ne. Manzo Allah sai ya ce Sayyidina Ali, to ka share wannan kalma, share kalmar Rasulullahi din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ali sai ya ce wallahi hannuna ba zai share kalmar Rasulullahi ba. Saboda girman gashi annabi ya mai umarni ya share, amma ya fahimci cewa sharewan akwai hatsari, ba ladabi ga annabi, sai ya ƙi ya share. To kai ma annabi ya zo ya kira sunansa gaɗe gaɗe, Allahumma salli ala Muhammadin, kai ma sai ka zo ka ce Allahumma salli ala Muhammadin. Baka da hankali kai, baka da wayo, baka san tawadu na annabi ba. So idan an zo irin abubuwan da su suke yi kenan da sauransu, wanda mu muke so mu fahimta, kamar shi Chief Imam na Europe, na ji daɗin maganarsa. Dama salatin fati ma kowa ya ji ta yau, Sarki Zaki, batijjani ma ba a ce mai dole wajen karanta wuridinsa na ɗariƙa sai da salatin fati ba. Ka duba duk littattafan malamanmu cewa suka yi ka yi da salatin fati ko ka yi da kowace salati da ka iya. Kuma yanzu ga wata tambaya, Sarki Zaki, dukkan waɗansu masu yin salati a yau, salatin da ake yi wa annabi kullum idan an yi, ka kaddara a ce a duniya an yi wa annabi salati 1000 kullum, to za ka samu 99.9 ba salatin Ibrahimiyya ba duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ma yanzu gashi kayi wani salati da na kira annabi, me kace? Sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba ne?
Na'am.
To me yasa baka ce Allah da na kira annabi, me yasa baka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ka jero wannan salatin Ibrahimiyyan ba, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
Kuma wannan daga mu hasu kowa ka kira, in ka kira shi gaba ɗaya kana kiran annabi zai ce sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam salati ne, amma ba salatul Ibrahimiyya ba ne. Kuma shi kowa ya fi yi, shi kowa ya fi yi. To kaga wannan ya kamata su dinga da hankalin su jikin shi. Kuma abu na gaba, kowa ina ba da wannan wanda yake ganin ƙarya ne, ga ta haddi yanzu ina faɗa a fejinka, ya ɗauki duk littattafan malaman Wahabiyawa. A cikin littattafai 10, a cikin littattafai 10 sai ya samu takwas ba a buɗe su da salatin Ibrahimiyya ba. Wani salati daban suke kirkira su yi wa annabi. Idan da gaske ne, me yasa farkon littattafan su karanta sai su kawo wata salati, ba za su kawo salatul Ibrahimiyya din ba?
Malam Rashid, wani na kan layi shi yasa.
To da haka wannan
Bismillah Sheikh, bismillah.
Na'am, to da haka yan uwa su fahimta, wannan ba matsala ce ta ɗaga jijiyar wuya ba. Abinda mu muke faɗa, muna faɗa har yanzu, idan akwai wata sunna guda ɗaya, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kafin Izala zuwan ta ba a yin wannan sunnan, sai da suka zo yanzu suka sa ake wannan sunnan, muna bara su kawo mana. Amma mu za mu iya lissafa musu, kamar shi Malam Rashid da yake cewa shi bai gama sunnonin annabi ba ma, ballantana ya haɗa da wasu. Amma kuma za mu gaya mai tun daga kan abubuwan da yake yi na biɗa, za mu iya lissafo mai tafsirinsa, koyarwansa, musabaka da yake yi, komai, tun daga kan abin da mun sha faɗa, alƙur'anin da yake harinsa ba irin yadda annabi ya bari ba ne. Littattafan hadisin nan sai bayan annabi da shekara 200 aka rubuta su, Bukharin ka su Muslim bayan annabi da shekara 200. To kuma ka zo kana ta sunna, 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 sunna. So kaga wannan ya kamata su san me suke yi, su fahimci me ake nufi da wannan abu, su fahimci me ake nufi. Akwai wani wanda yake kira ni, Sarki Zaki.
Eh, akwai wasu kan layi. Jama'a, don Allah da kuke kan layi. Kun ga kwanaki da Malam Ismail Alfarma ya zo ya karatu. Ina gani yana cikin karatu networking shi ta gunce ta wuce, shi muka ɗauko Malam Dahir. Malam Dahir muka zo muka bari yayi magana kamar wurin minti 30 fiye ma. Sa'an nan Malam Dahir ya amsa questions gaba ɗaya duka gaba ɗaya. Yasa Malam Bello, na ga abin da kake zanawa, ka daina zana irin wannan, mu daina cin ciwa juna
A Sarki Zaki, su irin waɗannan duk da yana da kyau kai kira Amma bari ka ji, Sarki Zaki, bari ka ji.
Eh, na ga kana cewa ba maka adalci ba, kai ke karatu. Yau yana nan yau yana nan ya zo kamin ya amsa question, kamin Malam Sheikh Malam Abdul Fatah ya amsa question, ku bari mu ji maganansa, maganan bakin shi yana tare daidai da maganan da Malam Burhanuddin ya faɗa ko ba haka ba.
Dan na ga takardar
Ku bari mu ji shi ma nashi ya kare, sannan a fara amsa question. Malam Burhanuddin ba shi nan balle ya amsa question, sai shi ne wanda zai ke amsa mana question.
Eh, ba da
Na'am Sheikh, bismillah.
Sarki Zaki.
Na'am.
Kana ji na? Ai abin da nake so in baka shawara, na ga kakan yi magana ba so ɗaya ba, kuma wannan yana daga cikin adalcin ka, ko a su yan Izala ne, ko a wajen yan Shi'a ne, ko a wajen yan ɗariƙa ne, duk wanda ya zo in ya samu wani matsala kakan ce ba tafiya yi ba.
Na'am.
Kuma gaskiya ne, musamman shi ma Burhanu dama ɗazu ya faɗa, ya ce batir ɗinsa dab yake yayi ja.
Batir ɗinsa saura kaɗan ya sauka. To amma ala ayyi halin, ka san shi wasu mutane haka Allah ya yi su.
Na'am.
An gane, akwai wanda yake yana da wayo, akwai kuma wanda yake bai da wayo. To duk wayonka kai ba ka iya ɗaukan wayonka ka arawa wanda bai da wayo ba. Shi in ya zo guri kawai rashin wayon zai nuna, to sai ka bar shi. Duk da dai ka kira ka gyara musu, amma sai ka bar shi. Gaskiya ka sha kira akan wannan. To ala ayyi halin, wannan shine takaitaccen jawabi da nake so in yi. Ina kira Sarki Zaki, idan ina gashi da sigar ta addini ke faɗa, sunna ɗaya ta Annabi Muhammadu wanda ba a yi kafin zuwan Izala, Izala ta kawo.
Masha Allah.
Mu kuma za mu rikito maka abubuwan da suka kawo da yawa wanda ba sa cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa cikin addinin Musulunci, kuma Izala ne suka fara kawo wannan abu. Da aka buɗe layi inda wanda yake da wata sunna ɗaya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ɗaya dallin dal ta Annabi wanda suka zo da shi kafin su ba a yin wannan sunnan, su ba mu.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, caller, ka yi haƙuri, na barka kan layi ka jima. Dole kamin malam ya amsa question shi ma mu ji ra'ayin shi, mu bar shi yayi magana, in ya kare sannan mu bari a buɗe layi, abin da ya sa kenan. Shi yasa to bismillah caller, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Hamza Saka Suleja daga garin Abuja.
Masha Allah, Malam Hamza. To kana tare da Malam Abdul Fatai Sani Tijani kan wannan layi.
To ina muku fata alkhairi, Sarki Zaki, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Masha Allah, na gode maka sosai.
Allah kuma ina ƙara godiya ga malam da wannan bayani da yake yi.
Masha Allah.
Sai dai abin da nake so na ce shine, shi wannan ɗan uwa da ya wuce yayi bayani akan abin da ya shafi Salatul Fati.
Na'am.
Har da cewa yana daga cikin salatai da ake karantawa, kuma yana daga cikin salati za a samu lada kamar yadda za ka yi salatul Ibrahimiyya. Amma Sarki Zaki, ina so mu fahimci wani abu guda ɗaya. Duk abin da aka ce wannan abun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da shi, ba za ka taɓa haɗa shi da abin da wani ne ya zo ya ƙirƙiro ya bayar da sunan za a yi salati ba.
Na'am.
Wannan fa salati fa, ga hadisai nan sahabbai suka ce, "Kaifa nusalli alaika ya Rasulullah?"
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za mu yi salati?
Ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Kaifa nusalli alaika ya Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ke cewa
Ya Rasula, Rasula, akramakallah, Rasulallah, ya Rasulallah.
Kuma me dai duk kuskure da na yi dai, ka dai fahimci, mutane sun fahimci me nake so na faɗi.
Ba wai a to in na maka gyara laifi ne aka maka Allah? Ai ba cewa ni ma ina iya yin kuskuren ai kuma ka gyara mu, ni ma ne ka gyara mu, ai ba wani abu ba ne.
To, kamar idan na gama bayani na sai kai ma ka daura daga inda na tsaya da Allah. So sai manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam sai ce, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad," har zuwa karke.
To, kar ka daɗe.
To wannan siga ne da ya fito da kai tsaye daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya za a yi wani ya zo ya haɗa salati da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa?
To Sarki Zaki, in tambaye shi dan Allah, akramakallah, ya haƙuri dan Allah, kafin ka shige nan bari yi tambaya ɗaya sai ka shige kai ta bayani. Kana ji na?
Na idar da tambaya, ka bari in dai idar da.
A ya haƙuri, a ya haƙuri.
Okay, caller, Caller, ya haƙuri, wai zai tambaye ka wani abu ne, amma ka ci gaba da
a gurin da kake din ka yi haƙuri. Na ji ai daɗin yanda yake, alhamdulillah. Na ji daɗin yanda yake jawabi, musamman kuma yana jawabi cikin mutuntawa da girmamawa. Kaga ai za mu fahimci juna da shi.
Na'am.
A tambaya ɗaya kawai zan yi sai shige, dan Allah ka yi haƙuri. Yana ji na, Sarki Zaki?
Yana jin ka, yana jin ka, bismillah.
Yawwa, tambaya ta shine, da mu, da ni da shi, da sahabban manzon Allah, wa ya fi sanin sunnar Annabi, wa ya fi koyi da Annabi? Tambaya ta ɗaya kenan.
Okay. Da mu da shi.
Wannan tambaya ne wanda kowa ya san ansa a wadihan a fili yake a yi cewa sahabbai sun fi kowa.
Eh, me ya ansa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To alhamdulillah, na ji amsan. To amsan, idan sahabbai sun fi, Sarki Zaki.
Na'am.
Tambaya ta biyu, ya yadda sahabban Annabi suna da wani salati da suka yi wa Annabi ba salatin Ibrahimiyya ba? Idan ya yadda, tambaya ta ɗaya kenan, tunda ya ce sun fi mu sanin Annabi. Ya yadda sahabban Annabi suna da wata salati da suka yi ba salatin Ibrahimiyya ba? Na ɗaya kenan. Idan ya yadda, to su sahabban ba su gano salatin Ibrahimiyya ta fi falala ba ne, kuma bayan sun fi mu koyi da Annabi suka yi wa Annabi wani salati da wani salatin da ba Ibrahimiyya ba? Ya amsa min wannan.
To, caller, muna jin ka, caller.
Tambaya biyu ne a jere, kawai sai amsa shi.
Yanzu abin da nake so da kai, ka ce akwai wani salati da sahabbai suka yi kuma bayan salatul
Eh, ka yadda akwai?
Eh, wai ka, ba wai akwai ba, wai kai ka yadda akwai.
Akwai sahabbai sun yi wani salati ko kuma ba wani sahabin da ya taɓa yi wa annabi wani salati sai salatul Ibrahimiyya?
Ka yarda akwai wani salatin da sahabbai suka yi bayan salatul Ibrahimiyya?
Ni bai yadda cewa akwai wani salati da suka yi bayan salati Ibrahimiyya, inda har salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sabanin salati da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbai.
To aka ramakan lawo, ka daina maganan ilimi. Ka daina maganan ilimi. Na farko kai ɗalibi ne, ka je ka yi karatu. Sahabbai suna nan da dama, Sayyidina Abubakar yana da salati, Sayyidina Umar yana da salati, Sayyidina Usman yana da salati, kar a je kan Sayyidina Ali yana da salati, ba a littattafan Tijjanawa ba. Har da littafin ka je ka duba ka ga shi Albani a littafin da ake yi, shin ya kawo salatai wanda aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai suka yi, da malaman ku a littattafan malaman ku na Wahabiyawa sun kawo wani salati da aka yi ko ba su kawo ba? Na ɗaya kenan. Na biyu, ka ɗauko littafin da duka ga dama yanzu ka buɗe a gaban ka, sawa'un littafin Ibn Taymiyyah ne ko littafin Albani ko littafin Usaimin ko littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, ka duba yanzu in kana da shi ko a wayanka, da wani salati suka fara buɗe littafin? Da salatin Ibrahimiyya suka buɗe ko da wani salati daban? Duk ban ware ma littafi ko ɗaya ba, buɗe. Idan sun buɗe da wani salati, to su shin ba su gano cewa salatin Ibrahimiyyan ta fi falala ba ne suka su buɗe littafin su da shi, suka buɗe da wani salati? Sai kai yanzu zaka zo kuna magana kawai ku dinga kawo magana a baibai.
To kola, muna jin
Kuma kuna kawo maganan da yaƙi yana ƙaryata ku. Kaga wannan na farko ma ina gaya mai na farko shi kenan kawai abinda zan ce mai ni na farko ya je ya karatu. Da wannan abu ne ba a jayayya ma, ba abin da ya kamata a yi jayayya ba ne. Ya ga littattafai a cikin Ibn Kasir suwaye sun kawo sahabbai suna da salati, kai kuma ka ce kai baka yadda ba. Haka kawai ake ilimi, me hujjan ka na baka yadda ba?
Saboda ni da kana na ga salatayya daban-daban da yawa.
Yanzu ka ce har Ibn Kasir sun kawo salati da wanda ba salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, wai ba salatul Ibrahimiyya ba.
Yanzu Ibn Kasir bai kawo ita salatul fati wani ɓangare na salatul fati ba. Kuma kai yanzu ko labarin tambaye ka, kai da kake magana, idan nace annabi me zaka ce in na kira sunan manzo Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
To ita wannan salatul Ibrahimiyya ne sallallahu alaihi wasallam din?
Na hello?
Wai sallallahu alaihi wasallam da kace salatul Ibrahimiyya ne.
A ba salatul Ibrahimiyya ba ne, muna maganar
To me yasa baka yi da salatin da yafi fifiko ba? Me yasa baka yi da salatin
To wai me yasa baka yi salatul Ibrahimiyya ba?
Wani sahabi ne ya rawaito maka sallallahu alaihi wasallam? Wani sahabi ne ya rawaito maka?
Yanzu nan shi wannan aya na cikin suratul Ahzab ɗin nan da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In ka hada wannan bayani din ya ƙunshi wato salati da kuma roƙa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aminci a cikin wannan aya na Alqur'ani. Shi sa za
A'a, idan nace sallallahu alaihi wasallama, idan nace sallallahu alaihi wasallama salati ne, kuma ka kafa hujja da wancan ayan ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, sannan ni ne salatul fati kuma ba zan kafa hujja da ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wasallimu taslima ba?
Ai ni ma
Kai yanzu ka ɗauko aya salatin da annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, kace sallallahu alaihi wasallam, ka kuma jawo aya kace inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi alladhina amanu sallu alaihi wasallam taslima. Ni kuma na yi salatul fati ka ce ban isa ba, kai kuma ka ce sallallahu alaihi wasallam ka ce ka isa, kuma annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Kuma duk littattafan malaman ka ba sa budewa da salatul Ibrahimiyya. Mafi aksarin littattafan nake nufi, mafi aksarin littattafan ba su budewa da salatul Ibrahimiyya, da wani salati daban suke budewa. Baka challenge din malaman ka ba duka, kawai wanda ta kole ka yi da salatul fati.
A'a, mala yana so ka fahimce ni. Ai yanda wasu ku suke ruruta wutar riƙe salatul fati, wallahi ba su riƙe salatul Ibrahima wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suke riƙe suka
Ka ji ni, ni ma gashi ina rurutawa, gashi ina rurutawa, ka ji ni. Fahimtar da na yi wa salatul Ibrahimiyya ta sha bamban da irin fahimtar da kai mata. Ba yanda annabi zai, ba yanda babanka zai zo yanzu misali kai ka kira sai ka ce wa babanka da wani suna zan kira ka, sai babanka ya ce ma suna na Garba. Kawai kana zuwa duk wanda ya zo ya ce Alhaji Garba, sai ka ce malam kar ka ce Alhaji Garba, sunan babana Garba, kawai ka kira shi da Garba. Babanka ba za ka yadda ka ba. To annabi ne zai zo ya ce Allahumma salli ala Muhammadin, ya kira sunansa Gaya, kai kuma sai ka zo ka dinga fakewa da cewa wanda annabi ya yi tafi ni ma haka zan kira Muhammadu Gaya, sunan annabi Gaya. A ba aka rawakan lau. A yi
Wannan magana gaskiya ne saboda
Muna nan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, muna nan kan kuma salatin da duk ta zo wanda take cike da
Wannan magana, wannan caller, Malam Yusuf, wannan magana, caller, akwai fasaha a ciki fa, saboda yau an tambaye ka ya sunanka, caller, gashi ka ce sunanka Hamza, amma wala Allah ɗanka ba zai kira ka Hamza ba, shi ce maka Alhaji Hamza.
Ba zai kira ka Hamza ba.
Ko ba ka ba, caller?
Sosai.
Amma kai ka ce Hamza.
Ka fahimce ni, kuma yanzu ni kawai damuwa na, Sarki Zaki, ni ya bani dalilin sa na Allahumma na sallallahu alaihi wasallam, ya bani dalili kawai, ya ban dalili na daga Qur'ani da hadisi na sallallahu alaihi wasallam.
To caller, muna jin ka.
Ya bani.
Malam, ina zuwa. Malam, ina zuwa, bari ai ni na kira ne. Ina neman ƙari, ni ma ɗalibi ne, ƙaramin ɗalibi ne, ƙarami. Na kira ne saboda in samu haske akan wani al'amari.
Masha Allah.
To amma inda ka san, Sarki Zaki, ka malam, matsalar ka ɗaya, inda ka san kai ɗalibi ne, bai kamata ka ce ka yi musun cewa sahabbai ba su yi wa annabi wani salati ba, korewa ba kai ka ce sahabbai ba su yi wa annabi wani salati ba. Kaga ai in ka san kai ɗalibi ne, bai kamata ka faɗa haka ba, sai ka ce baka sani ba. Shi kuma la adri nisful ilm, ka ce ban sani ba ma rabin ilimi ne, zan girmama kan karrama ka.
Reference inda zan samu wani salatai da sahabbai suka yi ma annabi
To,
Ka tafi cikin tafsirin Ibn Kasir zaka samu. Ka tafi cikin a nan Shehu Burhani bai kawo ba, ka bi farkon program din, ya kakkawo salatai, ya faɗa san salatin sai na lidayil maduwati da sauransu.
Ya kawo salatai yadda aka yi.
Gashi nan ka ce duk baka ga waɗannan ba.
A ni ban daga baya ne na shigo, ai ba fara.
Oh, wayo wayo. Insha Wai daga baya ya shigo.
Yaushe ka shigo shirin?
Ya samu ka gare.
To in ka bi ka koma, amma daga farko Inda tambaya kai da sauƙi, shawarar da zan baka gaba, kar ka ƙara cewa babu abu har sai ka tabbatar.
fara program ka gani.
Kar ka ƙara cewa babu. Tunda yanzu gashi sallallahu alaihi wasallam da kake faɗa, ai ba annabi ba ne ya koya maka.
Wala Allah ka ce baka sani ba. Okay. Caller, mun gode, mun ji ka shiru.
Ina to ni
Eh, okay, caller, zan baka minti 1. Bismillah, minti 1. Callers na da yawa.
Kana ji na, Sarki Zaki?
Ina jin ka, caller, ya kuri.
Sarki Zaki, yawa, abin da nake so na faɗi a ƙarshe shine me?
Na'am.
Wato shi abin da ya shafi har wa yau, ni abin da ya shafi Salatul Fati, ba wai kamar yadda wancan malami yayi bayani, ba wai ni ina inkari akan ko haramci ko wani abu game da Salatul Fati ko haramci, a'a, ni na san cewa ko Salatul Fati in matukan kai salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka samu na ladan salat, amma me fifita wa'yansu inda suke fifita wani salati sama da Salatul Ibrahimiyya, wannan shine ni nake da ja a kai.
Oh, shine matsalan.
Shi ba to na fahimce ka yanzu.
Na'am.
Na fahimce ka, kai ma a mawkifinka kayi adalci. Kayi adalci, Allah ya saka maka da alkhairi a mawkifinka, amma ka fahimci kuma wani abu yanda malaman mu suke faɗa. Ita almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya, Sarki Zaki.
Na'am.
Yanzu Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halicci jaki, yanda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya faɗa. Ba Allah ba ne ya halicci jaki?
Allah ya halicci jaki.
Wa ya halicci jirgin sama? Bature.
Bature. Na'am. Na'am.
Bature, haka ne?
Na'am.
To yanzu za ku je Saudiya. Za ku je Saudiya, kai ka wanne ya tafi akan jaki, wanne ya tafi a jirgin sama, wanne zai fi saurin zuwa?
Jirgin sama ya fi sauri.
Mai jirgin sama. Wanne ya fi falala? Wanne ya fi falala? Jirgin sama.
Jirgin sama,
Amma wanne ya fi daraja? Halittar Allah ta fi daraja.
Jaki ya Na'am, na'am.
Ko ba haka ba ne? Gagarwar ruwa, gagarwan turare, in ji Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, gagarwar ruwa, gagarwan turare. Idan an ɗauka garwar ruwa, za ka samu ya fi kima, ya fi daraja. Amma garwan turare ya fi tsada.
Haka ne?
To da haka in an zo ana magana salati, da in ka zo ka ɗauki Salatul Fatihi, za ka samu tana da wani maziya da wani falala a ciki wanda Salatul Ibrahimiyya ta fi daraja, kasantuwan ta fito daga bakin annabi.
Na'am.
Amma Salatul Fatihi tana da wani falala da wanda Salatul Ibrahimiyya ba ta da shi, wani falala tun daga farkon salatin. Can ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, annabi saboda tawadu ya kira kansa Muhammadu. Nan kuma Salatul Fati an ce maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, shugaban mu annabi Muhammadu, al-fatihi lima ugulika, wanda ya buɗe abin da Allah ya kulle, zukatan mu a cike suke da kafirci suna kulle, manzo Allah ya zo ya buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya zama al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa, annabi shine cikamakin annabawa, daga shi babu wani annabi, an rufe sin, an yi silin din su kenan, sun kare. Nasirul haqqi bil haqqi, annabi mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Wal hadi ila siratikal mustaqim, annabi mai shiryarwa ne zuwa ga hanyar Allah. Haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To kaga wannan salatin tana ɗauke da wani kirari da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ni in na fahimci a can Salatul Yanda dai ka san babanka zai ce suna na wane, amma ba za ka kira sunan babanka gatse gatse ban ka tashi sai dai ka ce baba wane ko Alhaji wane ko shehi wane. To ba yanda Annabi zai zo ya kira sunansa ya ce Muhammadu, ni kuma ni ne wawa kawai sai in zo in ce Muhammadu. A'a.
Na'am.
Gashi Qur'ani yana gaya mana la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da, kar ku sanya kiran sunan Annabi a tsakaninku kamar yadda kuke kiran junanku.
Na'am.
Kana kiran wane wane sarki, in ce kawai Sarki Zaki, Abul Fatahi, Burhanu, wa haka da shikenan Muhammadu, sai in sa sunan Annabi haka. Ko Annabi ya ce maka Allahumma salli ala Muhammadin, kai in kana da hankali in ka zo sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin a gurin. Karka wani fake da cewa bin Annabi, bin Annabi nake. In babanka ne ai shi ma maka umarni, me yasa baka bi umarnin babanka ba amma na Annabi za ka yi mai tawaye?
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki Zaki, ina fata alheri.
Ah, wannan Malam Sani Tukur ne. To, bismillah Malam Sani Tukur, kana tare da Sheikh Malam Abdul Fatai Sani Tijani, shehi na kenan.
Ina gaisuwa ga shehi da ƙoƙari, Allah ya saka da alheri.
Na'am, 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 na'am.
Amin ma san Tukur ya himma.
Sarki Zaki,
har na bar Abuja ba ma haɗu ba.
Ayyo. To, bismillah Malam Sani.
A taƙaice abin da zan ce shine dai, kamar yadda duk al'ummar musulmi sun yi ittifaki, idan aka ce kullu bid'atin dalala, to a hankalce kawai kai ka san ba ana nufin duk komai da komai ba ne. Kuma su da kansu sun tabbatar da ba su yadda da hakan ba, ta yadda mutum kuma zai gane da zaka ce mishi to ai yanzu program misali sarki yanzu kake yi.
Na'am.
Ai kaga karantarwa ne ko?
Na'am, na'am.
Ana jawo Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma da zaka ce mishi to ai wannan ba haka manzon Allah yayi ba, zai ce maka a'a ba haka ba ne, baka fahimci hadisin ba. Sai ya ƙoƙarin cire maka wannan program din da muke yi da tsarin da ake yi, ya nuna maka cewa a'a ai babu shi a ciki, alhalin kuma manzon Allah ya ce kullum, inda zai amfani da kullum to har wannan ma zai haramta.
Na'am, na'am, na'am.
In muka yi amfani da Qur'anin da ke hannunmu kawai ya kamata in misali a fahimtar ɗan izala ne, to har Qur'anin hannunmu ma yarwa zan yi. Saboda me? Ba manzon Allah ne ya wasali ba, ba shi ya ɗigo ba. Amma kuma ya yadda cewa Qur'anin da ya
Na'am, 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 muna jin ka. Na'am.
Sa hannu.
Sai kan layi. Malam Sani, wurin ka networking kana da matsala. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Malam Bello.
Wa alaikum assalam, sarki, ina ma fatan alkhairi.
Muna amsa, muna amsa Malam Bello, yau baka gyara ba.
Ina yi wa Malam Abdul Fati Sani Atijani barka da wannan lokaci.
Masha Allah, yana jin ka, yana tare da kai.
Barka dai Malam Bello, barka dai.
To Malam Sarki, ni tambaya ce nake da ita guda ɗaya.
Na'am.
Sannan aka ba na amsa kuma zan yi wata tambayar a kai.
Eh, tambayoyin ka biyu duka.
Jere.
Eh, tambayoyin ka biyun duka, ya kuri, ya kuri.
Ai saboda in aka bani amsar ta farkon shine zai bani dama in tambayi ta biyu.
A ka yi ka ba wa kanka ansa, ka yi tambaya ta biyu. In na zo ansa na ya ci karo da naka sai ka gane, ka yi sa jere. Haka za ka yi dole.
Yawwa.
Wato ya ba wa kanshi ansa. Masha Allah.
Eh, ya ba wa kanshi ansa. Yes.
To bismillah.
Tambaya ta farko a nan gurin, Sarki Zaki, ita ce wannan kawari kawari da ake ta faɗa. Kuma ana danganta su da ƙungiyar Izala.
Na'am.
Saboda hadisi cewa Nabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa gurare addu'a, aka ce yi wa Najadu, ya ce ba zai mata ba saboda anan kahon shedan zai fito.
Na'am.
Sauran hadisai da suka gabata, shin su kawarij nan da aka faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, shin musulmai ne ko kuma ba musulmai ba ne, sun fitar ga musulunci?
Na farko kenan.
Sannan na farko kenan. Sannan magana ta biyu, Sarki Zaki, ita kuma akan ka ne zan yi.
To.
Lokacin da Malam Burhanuddini batir ɗinsa ya yi low, ya ce Malam Sani Alkanawi ya yi sauri ya yi tambayoyinsa saboda batir ɗinsa zai iya ɗaukewa, kar a ce ya gudu.
Na'am.
Ana cikin wannan abun sai batir ɗinsa Ya ɗauke.
Na'am.
Sai kawo Malam Sani.
Kawo ta sa ta a Sarki Zaki.
Lokacin Malam Alkanawi ne yake tambaya.
Cire hula.
Sai Malam Sani Tijjani yake cewa shi
Oh.
Na'am.
Alkanawi ya ce abin nan shi ma a kira shi lokacin da Tijjani yake video call.
Zaki zauna.
Sai Malam Sani Tijjani ya ce shi Zai da Malam Alkanawi ba, saboda shi ba sa'ansa ba ne ba.
Ajiya, ajiya. Na'am.
Kuma sai kuma Sarki Zaki, kai kuma sai ka ƙi ɗaukan abin nan, sai ka ƙi kiran Malam Alkanawi video call saboda shi Malam na Tijjani ya ce shi ba sa'an maganarsa ba ne ba. To kaga nan gurin in adalci za a yi, ya kamata shi ma Malam Abul Fatih Tijjani shi ma bai kamata a kira shi video call ɗin ba saboda
Ok, caller, ya haƙuri, sai ana zuwa. Me yasa wannan magana da kake yin ga ranan da Malam a ya suna shiga Ismail Alfarma Kwarne da ya zo yake video da shi ma ya ce batirin shi na low, zai mutu, shi ya fita kai ya guce.
Ba murya.
Da Malam Asadus Sunnah ke tambayar shi question, ya kashe, ya sauka kai ya wuce. Muka zo da Malam Ɗahir, she na ce ma Malam Asadus Sunnah ya bari, za mu bari Malam Ɗahir ya yi magana. Na kase Malam Asadus Sunnah, na bari Malam Ɗahir ya yi magana wurin minti 40, sannan muka buɗe wayan layi, wayan tambaya. Me yasa baka zo kai wannan maganganu ba?
Yau ka san dalilin da yasa?
Eh, me yasa?
Sarki Zaki.
Shi a lokacin ai babu wanda ya kira waya ya ce shi ma yana so a kira shi video call saboda ya challenging din abin da Malam Tahir zai faɗa.
Shi yasa ya haƙuri, kai ke host program da kai kasan kai zaka bani tsarin da ni zan gwada a zo ana challenge, ko dai a'a mu ga kare su ma su zo su yi nasu, ko dai yanzu kai da gwada min kan da ni zan yi adalci na.
A'a, kai za ka yi tunda kai ne mai platform, amma ni a matsayina wanda nake bibiya.
Eh, a matsayin ka tunda baka gane ba, she ka tambaye ni, she na gwada maka kan da yake. Amma kai ka zo ka gwada min yadda ni ya kamata in yi, ba ka zo ka min tambaya ba ne. Ka zo ka min tambaya. Ai shi yasa da Malam Abul, ai kaga da Malam Alkanawi ya zo, Malam Alkanawi she na ce mai Malam Abul Fatai na kan layi. She ya ce wai zai yi ma Malam Abul Fatai tambaya. Shi yasa yau misali she Malam Abul Fatai ya ce a Malam Alkanawi kai ba tsaran magana na ba ne, she kana expect ni in maimaita wannan magana yau in fitina zage-zage so tsakanin su, she waye hasasa wannan zage-zage, ni kowa?
Za a ce kai ne.
Ehe, she sa she na kaman ban ji ba, she na ignore wannan magana domin ina son, a'a, ban son wannan hayaniya tsakanin su. She na kaman ban ji ba. She sa yau ga Malam Abdul Fatai da tension, ga Malam Alkano da tension, she in zo in haɗa su a zo ana wannan zage-zage shine mafi alheri, ko dai a'a mun zo mu yi karatu ne mu duka mu fahimta?
To, Sarki Zaki, Allah ya saka maka da alkhairi. Bari in fara da maganarsa ta ƙarshe. Shi kola ka ba shi ansan da ya dace, kuma abin da kan shi ne daidai.
Na'am.
Shi Malam Bello ya haƙuri.
Na'am.
Ya haƙuri. Shi ɗaukaka idan ana neman ta, Sarki Zaki.
Na'am.
Ba wai kawai sai ka yi ƙoƙari ka nemi ka fito ka yi karo da wanda ya fi ka yi rashin kunya sunan ka ya tashi ya zama na ka ɗaukaka ba, ba da haka ake ɗaukaka ba. Ni abin da na fahimta shi ne
To kaga wanga magana, shi ya kuri na zuwa. Kaga wanga magana, Malam Bello, kai ka jawo wanga magana. In ba ka ba da an manta da wannan magana an wuce, da bai taso ba. Amma ka zo ka tada ka zo ka tada wanga magana.
Shi ya jawo ƙwarai da gaske. Shi ya jawo.
Na'am. Na'am.
Yawa.
Na'am shi.
Ka ga maganar da ake, shi wanda wancan wanda ya kira, ni ban taba tsayawa in ka ga wai an yi magana da ya bugo ina cikin wani program, kaga an ce har ce ka taba jin, Sarki Zaki, in ban da wani program da na yi kwanaki ina halin tafiya.
Na'am shehi.
Ya kira kawai sai na dan tsaya na bashi ansa. Ban taba magana da shi ba saboda na fahimci ba sa'an magana na ba ne. Ba sa'an magana na ba ne alal itlaqi, ba ruwana da shi, yana cin harkansa. Wanda ya isa in tanka mai daga cikin su sun yi magana zan tanka musu. Sai sa ko maganganun da ya a nan ko in tsaya in ɓata lokaci na in waige su ma ban yi ba, saboda maganganu ne na abin dariya kawai. In ka tsaya to ka ɗauki kashi ko ka bata igiya. Da haka shi ya yi haƙuri, ba laifin ka ba ne. In ma da wanda yake da laifi, ni ne da ban ma juyo kan maganan na waige shi ba. Yawwa, wannan ba laifin ka ba ne. Sannan mu ajiye wannan magana, ba na son da ita magana akan wani wanda ban abun nan ba ni da buƙatar magana akan sa. In dawo maganar sa ta farko da tambayar sa da yayi akan batun abin da ya shafi khawarij.
Na'am shi.
Abin da ya shafi khawarij. Ya ce shin khawarij musulmai ne ko ba musulmai ba? To a farkon lamarin su suna ciki suna musulmai ne, amma manzo Allah yanda ya faɗa a cikin hadisin shi Ibrahim ya jawo, manzo Allah ya ce yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya.
Su Khawarij sukan fita daga addinin musulunci kamar yadda kifiya take fita daga jikin dabbar da aka harbe ta. Manzo Allah ya ce haka suke fita a cikin musulunci. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda wanda ya cire su ma annabi ne a hadisi. Kuma hadisin ne ya zo a cikin sihahu, yana nan a ingantaccen hadisi ne. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Sannan ɓangare na biyu, muna alakanta Izala da Khawarij. Wannan babu shakka abu ne da dukkan ɓangarorin musulmai a yau, Sarki Zaki, wanda ba sa cikin wanda ba sa bin salafiya kaf, ba samu saɓani tsakanin musulmai ba cewar salafawa a yau su ne khawarijawa. Wani abu ne wanda su kansu, na rantse, a barin baka wani labari, Sarki Zaki. Wata rana na je shagon aboki na Shehu Lahadi, muna zaune sai wani basalafi sai ya zo, sai ana magana yana kore wannan hadisin, sai ga mutane suka cika a gurin saboda kamar muƙabala yake yi. Maladi ya ɗauko littafin Bukhari ya karanto wannan hadisin.
Na'am.
Sifofin da hadisin nan ya bayar, sai ya tambayi mutane, shin wannan sifofin na 'yan ɗariƙa ne ko na 'yan shi'a ko na 'yan izala salafawa? Duk mutane suka yi tufaki suka ce wannan sifa ne na 'yan izala salafawa wahabiyawa.
Na'am.
To kuma wanda Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin nan sifa biyu ya zo da shi, Sarki Zaki.
Na'am, na'am.
Sifa biyu ya zo da shi. Annabi ya ba da sifan su. Idan an karanta waɗannan sifofi, in sun yi daidai da 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa ne. In sun yi daidai da 'yan shi'a, 'yan shi'a ne. In sun yi daidai da 'yan izala, 'yan izala ne. Ba shi ne adalci ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya bayar, wani mutum ya zo ya ce annabi ya adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa illam adil fa man yadil. In ban yi adalci ba, wa zai yi adalci? Yanzu Allah ya amince da ni, ku ba za ku amince da ni ba? Manzo Allah sai Khalid bin Walid, a wata riwaya Sayyidina Umar ya tashi zai sara kan wannan mutumin. Manzo Allah sai ya ce da'ahu, ka ƙyale shi. Annabi ya ce ka ƙyale shi. Annabi sai ya fara ba da sifa, ya ce fa inna lahu ashaban, yana da wasu mutane sahabbansa da za su zo bayana, in ji annabi. Annabi sai fara ba da sifa, yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayan ku in ya ga yanda suke sallah suke makalkalewa sai ya raina sallarsa. Tsakani da Allah, Sarki Zaki, a duba sallolin mu, a duba sallar izala. Akwai masallacin da na je na shiga, na kai minti 10 a sallan azhar, minti 10 ana tsaye ba a yi raka'a farko ba. Wannan wurin musiba ne.
Minti 10?
Minti 10 kana tsaye, minti 10 kana tsaye. Kowa ya riga sai inda suke sallolin su. Yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, annabi yake wa siyamu ma'a siyami. Manzo Allah yake yaqra'una alqur'ana, zaka ji su su ne kullum Qur'ani, Qur'ani, amma annabi yake wala yujawizu hanajirahum, Qur'ani baya shige makogaran su. A wata riwaya wadda suka zo a wani daban, manzo Allah ya ce yaquluna min qawli khairil bariya, kullum suna faɗa a zo abu sunna, mu sunnar annabi, haka annabi ya sifanta su da shi. To su waye suke wannan magana? Ba da akan abin da ake ta cece ku ce din ba kenan. Manzo Allah sai ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adin, inda zan riske su, annabi ya ce zan kashe su irin yadda Allah ya kashe Adawa, a wata ruwaya qatla samudin, ko yadda Allah ya kashe Samudawa. To kaga wannan sifan aiki kenan. To ka dawo sifan kamanni. Shi mutumin da ya zo gurin annabi, wanda annabi ya ce zai zo ya samu mutane a bayansa. Hadisin Sayyidina Ali, wanda hadisin Abu Sa'id al-Khudri da yake cikin Bukhari, wanda Sayyidina Ali ya zo ya kawo annabi gungumen zinari. Manzo Allah a cikin hadisin sai aka rawaito mutumin ya zo, wato ya kasance kaffan lihiyati, yana da cikan gemu. Nati'ul jabini, ga goshinsa ƙato, yana da ƙaton goshi shi wannan mutumin. Mushammirul izari, ya ɗangala wandansa. To dan Allah, Sarki Zaki, da cikan gemu, mahalukun ra'asi, ya aske kai, a aske kai, a cika gemu, a ɗangala wando, sifan waye? Sifan yan ɗariƙa ne ko sifan yan izala? Ba wani ba, gashi abu ne a hadisi ba, wani abu ba a Jawahirul Ma'ani ba, ballantana ka ce an
Wato shehi, kana nufi annabi ya siffanta su da haka?
Hadisi ya siffanta su, ni me yana wajen na zo na fassara. Kuma shi yanzu mai kiran ya ji tsoron Allah. Duk wanda za a kira wannan kiran, kuma daga cikin sifofin khawariju, ka je ka duba duk littattafan malamai, bima fihim kutub, a kutubu ulama'i, a ci hadda littattafan malaman su, ka ce su sifanta maka khawariju. Abinda za a fara sifanta maka, su mutane ne masu ibada, masu yawan karatu alqur'ani, masu cewa a zo abu sunna, hadda su a cikin littattafan malaman su. Kuma duk sifofin izala haka yake, duk sifofin su haka yake. Suna da ɗangarallun wando, suna da kaza, kuma suna kafirta mutane, kafirta mutane. Mutum yayi abu kaza kafiri, mutum yayi abu kaza dan bidiya. To wannan abin dai ba Jawahirul Ma'ani ya zo ba, ballantana a ce Shehu Tijjani ne ya kaga wa wani. A cikin Bukhari yake. To me laifi na?
Wato
Ni na faɗa. Shi kuma yanzu wanda ya ce ba su ba ne, Sarki Zaki, in ya taso ya faɗi waɗannan sifofin sai ya ce sifan su wane ne.
Duk wanda ya ce ba su ba ne, in ya zo ya faɗi sifofin sai ya ce sifan su wane. Wannan kawai shine jawabi. Ya yi haƙuri mai kira.
Masha Allah.
Allah ya taimaka, inda wani mai kira a ɗauka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller. Caller, ka sa kan mute ne. To, bari mu aje kan mu ɗauko sabo. Jama'a, don Allah da Annabi, ina zuwa. Calls ya yawa o. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Yariya ta girma. To, caller, muna tare da kai, caller, kana tare da shehi na Sheikh Malam Abdul Fatah Sani Tijjani akan wannan layi.
Zuwa ga shehi na, sunana Muhammadu Bamanga Mahmud daga Yola, Adamawa State.
Oh, ba mu jin ka da kyau, caller, ya haƙuri.
Sunana Muhammadu Bamanga daga Yola, Adamawa State, sarki.
Masha Allah, Malam Muhammad daga Yola. To, muna tare, kana tare da mu a nan. Sheikh Malam Abdul Fatah Sani Tijjani akan wannan layi.
Na'am, ina gaida shehi na, gwarzon mu, jarumin mu, sadaukin yaki.
Na'am, na'am.
Ahlan bikum sayyidi Malam Muhammad.
Allah ƙara lafiya.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Sannu. Ina son don Allah malam ya mana fashin baki akan wannan maganan tasu da suke cewa wai siyasa ta fi sallah. Shi ne nake neman fashin bakin malam, kuma ba da dadewa ba na ji lallai wancan malamin da ya yi wannan maganan ya yi magana akan cewa namijin da bai bar ma
Namijin da bai zauna.
Hakuri.
Namijin da
Wai ya batun yake a cikin littattafai?
Wai namijin da bai yi mai ba? Ba mu ji ka ba.
Ok, namijin da bai bar matarsa ta je ta yanka kati don kada kuri'a ba, wai ya zama kafiri. Wai ya haka take a littattafai?
To, mun gode, mun gode, caller, mun gode, mun gode. To, bismillah Sheikh, bismillah.
To a taƙaice wannan maganan abin a yasar ne.
Na'am.
Siyasa ta fi sallah, wannan ai hauka ne, sarki zaki. Faɗin wannan magana yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke faɗa. Kaga kwanaki mun an kawo wannan magana an sa a fejin ka, amma suka yi ta ƙoƙarin ba magana kariya.
Na'am.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi, Annabi yana cewa innal ahda alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafara. Bambancin mu da kafirai, in ji manzo Allah, bambancin musulmi da kafiri shine sallah.
Na'am.
Manzo Allah ya ce wanda ya bar sallah ya kafirta. To ya kuma za a zo a ce sallah, siyasa ta fi sallah? Siyasar da ka jefa wa PDP ne ko ka jefa wa APC, wanda duk babu su a zamanin Annabi. Sannan kamar yadda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yake faɗa, ya ce Allah ya kira sallah so 69 ko 60 da wani abu a cikin Alƙur'ani, amma Allah bai taɓa kiran siyasatan ko siyasacin ko siyasatun ba, ba ruwan Allah da wannan. Sannan duk da yadda Allah ya zo da sallan nan cewa wanda ba sa yi, kai wanda suke kasala a cikin ta ma munafukai ne, Allah ya faɗi haka, sannan a zo a ce siyasa ta fi sallah. Kaga wannan wani magana ne, shine yanda manzo Allah ya faɗa din, kuma idan kai musu sai a kafirta ka. To kaga yanda Annabi ya faɗa, suna kafirta musulmai kenan. Sannan batun cewa ka bar matarka ta je ta yi, ta jefa ƙuri'a, in baka bar ta ba ka zama kafiri. To kaga irin abin da manzo Allah yake faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa kar ya zamana kuna jefa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu mutum, za ka samu yana ba wa musulunci kariya, yana tara musulunci, wa kana rid'an lil islami, kullum yana kira a zo abu sunna, a zo abu sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summan salaka min dinihi, sai kaga wannan mutumin ya fita a addini. Amma manzo Allah ya ce ta yanda zai bar musulunci, ya ce yarmi jarahu bi shirki, zai kalli dan uwansa musulmi sai ya ce mushriki. Sahabbai suka tambayi manzo Allah suka ce to wanda aka jefa da shirka shine mushrikin ko kuma wanda ya jifa da shirka? Manzo Allah ya ce balin rami, wanda ya jifa da shirka. Saboda kawai ba a yi siyasa ba ka ce ba ji an jefa kuri'a ba ka ce mutum kafiri. Wannan maganar Malam Bakar Mahmudu Gumi ne, kuskure ne abin da ya faɗa, kuskure ne wannan, zandaka ne, gaba ɗaya zandaka ne, ba daidai ba ne. Wani sarki zaki, ni ga ni na Najeriya ana siyasa, amma tun da nake so ɗaya na taɓa jefa kuri'a lokacin da za a zaɓi zaɓen Buhari na farko.
Na'am.
Hawan Buhari ɗin nan.
Na'am, na'am.
Ba wannan tenuwarsa na biyu ba, hawansa na farko.
Na'am.
Na je na bi layi na jefa ƙuri'a. Tun da nake ban taɓa shiga wani hidimar siyasa ko ka je ka jefa ƙuri'a ka zo kaza ba. To yanzu me matsayi na addini? Na zama kafiri kenan. Amma sallah tun da aka na balaga shikenan, tun daga ranar ban taɓa barin sallah ba, ina yi. Yau kuma kawai shikenan saboda ban jefa ƙuri'a ba ka ce na zama kafiri. Kaga wannan abin ya saba wa hankali.
Na'am, na'am.
Ya saba wa hankali. To dai wannan dai maganan kuskure ne.
yanda suka faɗa gaskiya ba daidai ba ne. Lallai siyasa mutum ya ga dama ya yi, in ya ga akwai maslahan al'ummarsa a ciki da zai taimaki musulunci, wannan ya je ya yi, amma dan bai yi wannan ba wani matsala.
Masha Allah, masha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Ahmad Imam, mai gida na, to sannu da zuwa, sannu da zuwa Sheikh Ahmad Imam, sannu da zuwa kan wannan layi.
Allah ya taimaki sarki, ina fatan Alkhairi.
Allah ya taimake ka. Amin, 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 Sheikh Ahmad Imam, sannu da zuwa kan wannan layi.
Can ya ƙoƙari kuma ya babban bako.
Wallahi mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, babban shehi na Sheikh Malam Abdul Fatih Sani Tijjani kenan.
Ina gaida Sheikh Abdul Fatai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin,
Da kuma Sheikh Malam Burhan
Ina maka gaisuwa, ina miƙa ma gaisuwa, Sheikh Ahmad.
Amin, amin ya rabbi.
Na'am. Na ce akramakallah akwai dan kaman shawara ne, dan sharhi ne nake so na yi a bayani da na ji malam ya gabatar.
Na'am.
Sharhin shine akwai bawan Allah da yake tambaya cewa wato shi a wajen shi bayan da zaka fifita wani salati akan salatul Ibrahimiyya. To wannan matsala a gaskiya matsala ce wacce take wato ikhtilaf, akwai saɓani a kai. Saboda idan ka duba Al'um na Imamu Shafi'i radiyallahu anhu, ya kawo cewa idan mutum ya yi rantsuwa ya ce zai yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatin da tafi kowace salati, to sai Imamu Shafi'i ya ce to yayi wannan salatin wanda Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu zakirun wa saha an zikrihi gafilun. Yawwa, to kaga shi a wajen Imamu Shafi'i sai yake cewa ba salati Ibrahimiya ita ce mafifita ba, a in yi wancan salatin saboda abin da ta kunsa. Saboda haka to kaga a salati akan duba abin da ya kunsa sai a faɗi darajanta. Wannan al'amari ne wanda wasu kuma suke da saɓani a kai, suke ganin cewa a'a ba haka ba ne. To saboda haka ina gani har shi ya tsaya ya ce wannan shine maukifi da dole yake so sai kowa kuma ba shi da nassi, sai kowa ya bar wato shi abin da yake kai na fahimta ya dawo fahimta na shi. Saboda haka ina gani wannan kuskure ne. Kuma ko malamin su Albani ya kawo a cikin Sifatu Salatin Nabi, shi ma ya tafi akan wannan ra'ayin na Imamu Shafi'i radiyallahu anhu. Saboda haka to wanda ya ce shi a yin salatul fati saboda abin da ta taro wa ala alihi haqqa qadrihi ɗin nan wa miqdarihi azim, to sai yake cewa saboda wannan haqqa qadrihi wa miqdarihi azim, wanda haqqa qadrul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu illa Allah, ba wanda ya san darajar manzon Allah sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Saboda haka in kai wannan fahimtar bai maka ba, to ina ga zaka iya zuwa ga abin da kai ka fahimta, to amma bai kamata kai inkari wato ma wanda yake da wancan fahimtar ba, tunda akwai fahimta na magabata wanda duk duniya sun yarda cewa a yi mata sunna ne. Imam Muhammadu Shafi'i bin Idris radiyallahu anhu, maluman duniya gaba ɗaya ma sun yarda suna mishi laƙabi da Nasiru Sunna suke ce mishi, wato mai taimakon sunna manzon Allah. Saboda haka in ya faɗi magana da kai bai maka ba, ni na gaya mun ina ga ba wani abin da ya kamata a ce ya kawo tashin tashina a ciki. Sannan kuma Sarki Zaki, jiya na yi ƙoƙari dai na kira saboda akwai dan wani bawan Allah da ya fito ya faɗi wani magana wanda nake so na dan mata gyaran fuska.
Na'am.
Wanda yake cewa wato maluman Tijjaniya ba sa fitowa suna raddi suna kare sahabban manzon Allah. Sun bar Malam Asadu Sunna shi kadai ne ke kare sahabban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To gaskiya sai in ga bai yi adalci wato ma maluman Tijjaniya ba.
Na'am.
A wannan fage.
Na'am.
Yawwa, saboda gaskiya in har mutum zai tsaya saboda Allah, wato ni dai a nawa sanin, na san kamar shi wannan malami da ke gabanka, Malam Abul Fatih Sani Attijani.
Na'am.
Kamar a Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ado Musa.
Sosai. Na'am.
Kamar Sheikh Burhanuddin.
Na'am. Na'am.
Nan kuma musamman dai waɗannan su ukun da kuma wanda ya biyo su a baya, Malam Muhammad Junaid.
Na'am.
Wallahi ya sani saboda shekara 4 tun daga lokacin da ma maganan aka fara kitso ta tun suna kan Mu'awiya. Bayan Allah nan, ni kaina na san raddodin da suka yi, Allah kawai shine shaida.
Na'am.
Saboda haka wannan maukifi ne na dukkan sufaye gaba ɗaya.
Na'am.
Duk wani sufi babu wariya, kowane sufi ya yarda cewa a hurumin sahabban manzon Allah ba abin ketawa ba ne. An yi karatuttuka, an kawo a Jawahir Ma'ani, an kawo a Algunya li Dalibi Dariqil Haqi, an kawo a littattafan a'immatu sufiya da ba su Ijrajul Bagdadi da sauransu gaba ɗaya.
Na'am.
Duka sun tabbatar da cewa sahabban manzon Allah gaba ɗaya wato adalai ne.
Na'am.
Kuma babu wani wanda ake zagi a ciki, kuma babu wanda wani sufi zai yadda ya zaga. Mun san akwai ɗabakat na cikin sahabbai, akwai ɗabakatul ula, akwai sani, akwai haka dai, inda wannan asaratul mubasharuna bil janna, sannan a biyo da sauran wanda suka yi Badar, sannan wanda suka yi Uhudu, sannan wanda suka yi Bai'atul Ridwan, sannan har wanda suka zo suka karɓa bayan fatahu Makkata. Duk wanda ya zauna da manzon Allah ya imani da shi,